Zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya yi daidai da 27 ga watan uku, miladiya shekara 2023, a rana da lokaci da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kamar kullum, Allah Ubangiji muke roƙo ya daidaita harshen mu mu faɗa abin da yake daidai, ya kuma sa mu ji abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai ɗin. Abin nisanta a ciki kuma, Allah Ubangiji ya nuna mana, ya ba mu ikon nisanta. Allah Ubangiji ya daidaita harshen mu, ya kare shi daga tuntuɓe ko kuskure ko faɗin san rai. Allah Ubangiji ya amshi wannan zama namu, ya rubuta mana a mizanin mu na kyawawan ayyuka. A karatunmu na jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 89, mun karanta ta amma ba mu fassara ta ba, lokaci ya yi halinsa. Yau za mu tashi daga kan ayar insha Allahu, aya ta 89. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Na idan ban manta ba, ayar ƙarshe da muka karanta jiya da aya ita ce ayar da Allah Ubangiji yake ƙalubalantar Ƙuraishawa mutanen Makka akan cewa su kawo wani abu da ya kama da Alƙur'ani, ko ƙur'anin gaba ɗayan shi, ko wasu surori, ko wata sura. Hakan kuma ya gagare su. Da sai Allah ya ci gaba da cewa wala qad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'an. Haƙiƙa mun sarrafa a cikin wannan Alƙur'ani, mun sarrafa kowane irin misali linnasi ga mutane. Kenan sai ka ce wala qad sarrafna min kulli mathalin fi hadha alquran. Allah Ubangiji ya ce mun sarrafa, mun jujjuya kowane irin misali a cikin wannan Alqur'ani linnasi ga mutane. Amma fa aba aktharun nas, sai da yawa daga cikin mutane suka ƙi su wa'astu da salo iri-iri da Allah ya yi amfani da shi don jan hankalin mutane a cikin Alƙur'ani. Aktharun nas, da yawa daga cikin mutane. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce annas ana nufin ahlu Makka, mutanen garin Makka. Fa'aba aktharun nas, sai ya zama fa'aba aktharu ahli Makka, da yawa daga cikin mutanen Makka a wannan lokacin suka ƙi su amfana da saƙon da Ƙur'ani ke ɗauke da shi, illa kufuran, sai dai kafircewa da butulcewa. Wato Allah ya buga misalai iri-iri a cikin Alƙur'ani, ya yi magana da salo daban-daban a cikin Alƙur'ani. Wani wurin a yi bayanin hukunce-hukunce, wani wurin a yi bayanin ƙissoshi na annabawa da suka gabata da irin yadda ta kaya tsakaninsu da al'ummominsu. Wani wurin Allah ya kwaɗaitar da mutane akan aikata alkhairi, wani wurin Allah ya musu kashedi da jan kunne game da saɓa masa, wani wurin Allah ya yi bushara, wani wurin Allah ya faɗi gaibu da zai faru ranar alƙiyama. Ba irin salon zance da Allah bai yi amfani da shi ba, amma kuma madadin wannan ya ƙara musu imani, bai ƙara musu komai ba sai kangare ma ayoyin Ubangiji. Saboda haka ita a rayuwa, kamar yadda muka sani, muna da ayoyi kala-kala. Akwai al'ayat ash-shar'iyya, ayoyi da muke karantawa a cikin Alƙur'ani. Allah ya yi magana iri-iri don hakan ya zama izina ga mutane su hankalta. Sannan a rayuwarmu ma, jujjuyawar rayuwarmu da take kasancewa, shi ma akwai abin lura a ciki. Mai hankali sai ya lura. Idan ka duba shekaran jiya, ka duba jiya, ka duba yau, ka haɗa da gobe, za ka ga an samu sauyin yanayi, abubuwa sun cancanza. Wataƙila jiya an yi dariya, yau ana kuka. Wataƙila akasin haka, yau an samu, jiya an rasa. Za ka samu rayuwar gaba ɗayanta Allah yana jujjuya ta ne bisa hikima irin tashi, ba haka nan kawai yake jujjuya ta ba. So duk yanayin da ya same ka a rayuwa, to ka tsaya ka natsu ka yi nazari, akwai darasin da za ka iya cirewa a ciki. Allah ya ba mu ikon wa'aztuwa da wa'azin da yake mana, wa'azin Alkur'ani da kuma wa'azi na gudanar da rayuwa karan kanta. To sai Allah ya ce mene?
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا.
Na'am. Na'am, hasbuk. Wato wannan aya da sauran ayoyi da za su biyo gaba, aƙalla aya 5 zuwa 6, to dalilin saukar su, bayan an ƙure Ƙuraishawa, an nemi da su kawo Ƙur'ani, sun kasa kawo kwatankwacin Alƙur'ani. A ransu ya ɓaci, sai suka koma bayan faɗuwar rana, kamar yadda Ikrima da Abdullahi ɗan Abbas suka ruwaito, irin da yamma can bayan rana ta faɗi, sai suka je suka taru a farfajiyar Ka'aba. Manya-manya daga cikin shugabannin Ƙuraishawa, irin su Abu Sufyan da su Abu Jahal da Hisham ɗan Abdul Muttalib, irin su Utba ɗan Rabi'a da irin su Shaiba da Nadr bin Harith da dai manya-manyan shugabannin Ƙuraishawa. Sai suka taru suka yi mitin, suka ce to yanzu abin da za a yi, kun ga wannan yaron ya ƙure mu, ya kunyata mu a cikin mutane, da yanzu a aika masa mutane a ce su je su kira man shi, ya zo ya same mu a wurin da muke zaune ɗin nan. To za mu shirya mai wasu tambayoyi na ƙure, ba tambaya ta a gane ba, tambaya ta ya za a yi a ƙure shi dai a nuna cewa ya gaza. Saboda haka da aka zo sai aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce musu su wana da wana da wana suna nan sun taru a Ka'aba, sun ce a kira ka. Shi kuma Annabi sai ya yi sauri ya amsa kiransu. Tunanin shi sun ji wa'azi, tunanin shi sun yi nadama, tunanin shi Allah ya saukar musu da shiriya. Annabi bai kasa a gwiwa ba, nan da nan ya tashi ya je ya same su. Yana zuwa ya same su, sai suka ce mashi to gaskiyar magana za mu gaya maka abin da ke ranmu. Gaskiyar magana duk wani hanzari da ya kamata mu baka za mu baka. Ka dai ga mu a saninmu mu ne manya kuma mu ne masu shekaru cikin al'umma. Ba a taɓa samun yaron da ya fito cikin wannan ƙabilar ba ya zo da abin da ka zo da shi. Ka zo ka zagi iyaye da kakanni, ka aibanta addini, ka rarraba mutane, wannan ya bi ka, wannan bai bi ka ba. Suka ce babu wani abu mai muni da ake zuwa da shi face ka zo da shi. Subhanallah. Wannan shine introduction da suka yi masa. Suka ce to yanzu mu abin da muke so da kai shine za mu baka zaɓi. Na ɗaya, idan ka zo da wannan wa'azin naka ne don neman kuɗi, to ka san muna da kuɗi, to za mu tara ma kuɗi har ka zama kai ne aksarun nasi amwala, ya zama kafi mutane yawan kuɗi. Idan kuma shugabanci kake so, to za mu baka shugabancin mu ka zama kai ne shugaba. Idan kuma mulki kake so, za mu baka mulkin garin Makka, ya zama kai ne mai mulki. Idan kuma an yi gamo ne, ma'ana kana da wata rashin lafiya haka da ɗan taɓa ma ƙwaƙwalwa, kuma ba kuɗin magani, to ka faɗa mana, mu za mu tattara dukkan kuɗin da muke da shi sai inda ƙarfinmu ya ƙare, za mu je mu nema maka magani. Idan kuma ba da gaske kake ba, wasa ne, to mu sani kawai. Abubuwa nawa kenan? Da yanzu wannan zaɓin kenan, ba zo wurin ƙalubalen ba ai. Nan zaɓi ne suka bashi. Sai ce musu to na ji bayanin ku, ni ba dan wannan aka aiko ni ba, ba na son kuɗin ku, ba na son shugabanci, ba na son mulki, kuma lafiya ta ƙalau, balantana a nema mun magani, kuma ba da wasa nake ba, da gaske nake yi. Allah ne ya aiko ni in zo in yi muku wa'azi. Idan kun ji Zai amfane ku duniya da lahira, ku rabauta duniya da lahira. Amma ni nawa isarwa ne, kuma na isar. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Kun san duk lokacin da mutum ya zo da wata hamasa, ya zo da wani abu da yake yaɗawa, in yana da wata manufa ta duniya, to da an mai tarko za a kama shi. Na fata mun fahimta. Duk faɗi tashin da ake yi da rigingimu da ake da abubuwa da ake, duk neman waɗannan ababen ne ko? Neman duniya, neman mulki, neman shugabanci, neman suna, neman sai an yi da mu. To duk wanda wannan ne manufarsa, da an tallata mai, to za a siye shi. Amma mai kyakkyawan niyya, to duk abin da za a kawo mashi, in ba manufar tashi ba, to ba za a siye shi ba. Yasa 'yan siyasa da yawa daga cikin 'yan siyasa ba masu siyasan aƙida, mafi yawancin su 'yan siyasan neman masara ne, ba sa iya azumin siyasa. An san azumi ya ko? Yawa. A ce gwamnatin ku ta faɗi a shekara 4 ce zuwa guda, kana ta cin abin da ka tara in ka tara, in baka tara ba kuma ta cin haƙuri. To ba kowa ke iya wannan ba. Da ya ga nan ba ci, zai koma inda akwai ci. To dama manufar ba aƙida ba ce, neman duniya da kasuwanci. To a cikin malamai akwai masu irin wannan, a cikin masu wa'azi akwai masu irin wannan, a cikin ɗalibai akwai masu irin wannan. To Allah ya kare mu daga cikin su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya neman kowane ɗaya daga cikin su. Sai suka ce, to tunda haka ne, sai suka yi kuskus, suka ce, to tunda ka ce kai annabi ne, ka san garinmu na Makka gari ne kuntatacce, saboda suna cikin duwatsu ne. To yanzu ka roƙi Allah ya nisantar da duwatsun, duwatsun su riƙa komawa nesa, ya zama garinmu mu ma ya yi faɗi. Sannan ka fito mana da ruwa. Sannan iyayenmu da suka mutu ka tado da su, musamman Kusayyu ɗan Kilab, mutum ne mai gaskiya a cikin al'ummarmu, ka taso mana da shi mu tambaye shi, kai da gaske kai annabi ne ko ba annabi ba ne? In ya faɗa mana cewa kai annabi ne, to za mu yarda. Ko kuma a sako da mala'iku su zo da kayi wa'azi su ce eh, da gaske ne Allah ya aiko shi, da wasu tambayoyi da suka riƙa yi masa cewa in dai da gaske ne, to ka yi mana wannan. To shine Allah Ubangiji a nan zai ba mu labarin wasu daga cikin abubuwan da suka nema a yi, ba dan suna neman shiriya ba, dan su ga sun ƙura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu, sai suka ce, lan nu'mina laka, ba za mu taɓa yin imani da kai ba, ba za mu taɓa gasgata ka ba, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'an, har sai ka ɓuɓɓugo mana da maɓuɓɓugan ruwa daga ƙasa. Duwatsu ne. To abin da muke so da kai shine, tunda kai annabi ne, to ka nuna mana mu'ujizarka nan wurin, ka sa mu ga idanuwan ruwa sun fiffito, ga ruwa nan na bulbulowa yana kwarara. Mun fahimta? Su a gurinsu abu ne mai wahala, amma kuma ba abu ba ne mai wahala, dan annabi ya yi abin da ya fi shi wahala. Menene wanda ya fi shi wahala? Ya sa ruwa ya ɓuɓɓugo a yatsunsa, yatsu, ruwa ya riƙa ɓuɓɓugowa, ya riƙa ɓuɓɓugowa. Ɗaruruwan mutanen da suke tare da annabi a halin tafiya aka yi alwala da ruwan, aka yi duk hidimar da za a yi da ruwan. Wannan shine abin da ke khariqul ada ko? Amma ai ruwa ya fito a dutse ai yana faruwa, ko ba kawai alaramma? Wa inna min al-hijarati.
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
Allah ce daga cikin duwatsu akwai wanda zaka samu ruwa na bubbugowa daga jikinsa. Ashe dan ma yayi wannan din ba wani abin mamaki ba ne. To amma sai Allah bai amsa musu din ba. Duka abubuwan da suka roƙan Allah bai amsa musu ba, saboda hikima da dalili. Saboda shi annabin Allah idan ya kawo mu'ujiza ƙwara ɗaya, al'ummarsa ba su gaskata ta ba, to babu amfanin a ƙara wata kuma. Ɗayan nan ta isa. Duk wata da za a ƙaro kuma, za a ƙaro ne in sun yadda a ƙara tabbatar musu da abin da suka yadda. Amma dan sun ƙaryata a kawo wata, to ba a yin haka.
Idan ka kawo abu ba a yarda da shi ba ne, sai ka canza da wani ko? To annabi ba a mai haka. An riga an ba shi mu'jiza ta Alƙur'ani da sauran abubuwa da ya yi na wata ya tsage da abubuwa da yawa na ban mamaki da ya yi. In har wannan bai sa sun yadda ba, to duk abin da za su nema in an musu ba yadda za su yi ba. Hasali kuma in suka ƙaryata, to hallaka su za a yi. Shi kuma Allah cikin hikimarsa akwai waɗanda suke da rabon shiriya a cikinsu. Allah sa kun fahimta. Irin su Abu Sufyan a lokacin duk suna ciki, amma sun musulunta da sahabbai da yawa a cikinsu. To a lokacin inda an kawo musu aya suka karyata aka hallaka su, kun ga an rasa mutane da yawa a musulunci. To shi yasa shi Allah la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. To tambaya ta farko kenan, ka bubbugo mana da ruwa a cikin duwatsun nan hatta tafjura. Makarantan Kufa su suke karantawa tafjura, amma sauran makaranta suna karantawa ne hatta tufajjira lana. Mun fahimta? Hatta tufajjira lana. Amma makarantan Kufa, muna nufin Asim, muna nufin Hamza da Kisa'i, to su suke karantawa haka. Amma Ibn Kathir da Nafi'u da Ibn Amir da Abu Amr al-Basri su suna karantawa ne hatta tufajjira. Shi yasa mai karatun Warsh, mai karatun allo, zaka ji ba zai karanta yadda azaran ma ya karanta ba, shi zai karanta ne hatta tufajjira. Dukkan su kuma ƙira'o'i ne mutawatirai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji na ɗaya ko? Sai na biyu, aw takuna laka jannatun min nakhilin, ko kuma ya zamana cewa muga kana da wata gona ƙatotuwa ta gani da faɗa, gonan dabino, wa inabi da kuma inabai. Ya zama gashi nan mun gani a cikin garin Makka kana da wata gona ta musamman ta dabino da inabi. Kun san cewa garin Makka ba wurin noma ba ne. Annabi Ibrahim ko lokacin da ya kai matarsa ya ajiye, me ya ce?
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Ya ce, ya Ubangiji, na zaunar da iyalaina a wani wurin da yake ghairi zai zar'in, wurin da baya amsan shuka, ba a iya noma a wurin ɗakinka. Kuma kada ku manta, a wannan lokacin, a wancan lokacin, Ka'abar yadda take da gidajen da suke da duwatsun da suke ba shine yadda kuke gani yanzu ba fa. Ko iyayenmu da suke nan da kakanninmu shekara 30, 40, ai Ka'aba ba haka take ba yadda ake ganinta, ma'ana masallacin. To barantana ɗaruruwan shekaru ko dubu da ɗaruruwa. Duwatsun da suke wurin suna da yawan gaske, irin su Jabal Abu Qubais, duwatsun nan da yawa da suke kewayen Ka'aba, da su dutsen Safa ɗin nan da dutsen Marwa, duk da sauransu, duk an sassaƙe su, wasu ma ba su. In ba tarihi ba ma ba ma za ka sani ba. Kuma duk wanda ya san wurin nan, duk bayan lokaci za ka ga ana samun canji, ana samun canji, ana ƙara faɗaɗa wurin. To a wancan lokacin, kai imajinin ya wurin yake a wannan lokacin sama da shekara dubu da ɗaruruwa. To duwatsun suna nan. To a wannan wurin suke so ya yi musu gona, gonar dabino da kuma gonar inabi. Sannan idan kai kuma fatufajjiral anhara khilalaha tafjiran, kuma sai ka ɓuɓɓugo mana da ƙorama ko ƙoramai da za su riƙa gudana a cikin gonar taka. Amma kun ga nan wurin fatufajjira, to dukkan makarantan kuma suna karantawa haka, ba masu karantawa da fatafjura, duka suna karantawa fatufajjira. Shi yasa shi Qur'ani riwayarsa ake yi, ba formula ba ce da za ka yi amfani da ita tunda can sun karanta da kaza, to in ka ga irin shi kuma ka ce shi ma haka za ka karanta, to ba haka yake ba. Yadda aka ruwaito shi haka ake yi. Nan wurin ba mai cewa fatafjura. Kenan abu na biyu, suna son ya yi musu gona a wurin da shuka ba za ta yi ba. Sannan abu na uku kuma, a sa ruwa ya riƙa gudana a cikin wannan gonar.
Kun ga tambaya uku kenan ko? Suka ce in wancan ruwan baka yi dan amfaninmu ba, to yanzu wannan ka yi dan amfanin gonanka. Sai suka ce mene kuma a gaba?
أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا.
Na'am.
أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Suka ce au tusqita samaa, ko kuma ka rufto mana da sama. Ka rufto mana da sama kama za'amta alaina, kamar yadda ka riya mana, dan ka taɓa ce mana Ubangijinka shi ya halitta sammai, shi ya halitta ƙasai, in ya ga dama zai iya rufto da saman ta rufe mu. Ka taɓa faɗa mana haka, in ka manta mu ba mu manta ba, to ka yi wannan abin da ka faɗa mana. Alaramma, a cikin Suratu Saba, an ban manta ba, Allah ya ba da wannan labarin. Afalam yarau ila ma bayna aydihim wa ma khalfahum.
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء.
Na'am.
إن في ذلك لآية لكل أو
Abdin munib.
إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
A waccan suran Allah ke cewa shin a ce musu shin ba su ga cewa Allah shi ne ya halitta abin da ke tsakanin sammai da ƙasai da su sammai ɗin karan kansu ba? Sai Allah ya ce ka faɗa musu in na sha, in na so, in muka so. A wata riwayar in ya sha, in Allah ya so, yakhsif bihimul arda, sai ya rufto musu, sai ya ainihin kifar da su a cikin ƙasa, ko kuma ya rufto musu da sama. Allah ce lalle a cikin wannan akwai abin lura ga kowane bawa mai mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. To shine a nan suke ce mishi, to in haka ne ka rufto mana da sama kamar yadda ka taɓa riyawa cewa Allahnka zai mana haka idan ba mu imani ba. Kun ga zuciya ta ƙeƙeshe ko? Eh, to ka rufto mana da sama alaina kisafan. Wannan kalma ta kisafan, akwai masu karantawa kisafan, akwai masu karantawa kisfan. Mun gane ko? Aw ta'tiya billahi, ko kuma ka zo mana da Allah, wal mala'ikati, kuma ka zo da mala'iku, ƙabilan. Kalmar ƙabilan malamai sun fassara ta da kalmomi daban-daban. Wasu sun fassara da kafilan, wasu sun fassara da shahidan, wasu sun fassara da mu'ayanatan. Na fata na riƙewa. Wasu kuma sun fassara da jam'i na ƙabila. Wato ba za mu yi imani da kai ba ko dai a rufto mana da sama, ko kuma ka zo da Allah a matsayin shaida ya ce e ni na aiko shi, ko kuma ka zo da mala'iku. Ƙabilan in ka fassara shi da kafilan, ka kawo su zama maka su ne garanto naka, su za su ce eh mu mun tsaya mashi duk abin da ya faɗa da yawun mu yake faɗa. Ko ka kawo su su zama shaida akan abin da kake faɗa, ko kuma ka kawo su mu gan su mu'ayanatan, mu gan su ido da ido. Eh, mu ga Allah, mu ga mala'iku su ce eh mu muka aiko shi. Tsagerancin yayi yawa. Ƙabilan wasu malaman tafsiri suka fassara cewa jam'i ne na ƙabilatun ƙabila. Ka zo mana da mala'iku ƙabila ƙabila, runduna runduna, su zo su ce mana Kai Allah ya aiko ka. Shine Alaramma a cikin Suratul Furqan Allah ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Allah ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba su fatan su mutu su haɗu da mu, wanda sun ƙaryata tashin alƙiyama, sun riƙa cewa laula unzila alaina almala'ikatu, wai me yasa ba a aiko mana da mala'iku ba, a sauko mana da su mu gansu, aw nara rabbana, ko mu ga ubangijin namu da idan mu ƙuru-ƙuru, mu tabbatar da cewa eh, shi ya aiko ka. To Allah yana ba da labarin wannan ta'annutin da suka ma annabi a nan wurin kenan. Nan ne ka tsaya ko ka fassara sauran? Nan ne ko? Na muje.
Haka aw yakuna laka.
Ok, aw yakuna laka baitun min zukhrufi, ko kuma ka zo mana da gida muga kana da wani mansion haka na musamman a garin Makka, gidan ya zama min zukhrufi, an gina shi ne da zinari, ba da bulo ba, ba da yumɓu ba, ba da laka ba, ba da ƙasa ba, a gina shi ginin, akan ce ginin bulo da bulo ko? A su ginin zinari da zinari suke so a ku duba irin ci gaban da ake da ita a wancan lokacin da yanzu. To tun a wancan lokacin da suke maganan yayi gida na zinari, ya zama da filasta da ginin da cokin da za a yi da komai da komai da me za a yi da zinari, ya zama gida na sarauta da mulki. Na nawa kenan wannan? Na nawa kenan? A ba ma tare kenan. Sai kawai kun kosa rana ka faɗi ku sha ruwa ne kawai, kuna da raka yamma kenan. Eh, na nawa kenan? To yanzu ku riƙa irgawa, mun kusa ga. Kuma Allah ya ce da za mu yi hakan, Allah ce ba za su yi imani ba. Allah yake cewa walau fatahna alaihim baban minas sama'i to fa dhallu fihi ya'rujuna laqalu inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun masruruna.
إنما سكرت
Allah ce sun nemi a buɗe musu saman su gani ko? Allah ce da za mu buɗe sama su ga annabin gashi nan yana takawa yana takawa har ya tafi sama ta bakwai, to ba za su yi imani ba. Da cewa za su riƙa yi, ai wannan kawai tsafi aka mana, rufa ido aka yi mana kawai, ba da gaske ba ne, wannan damfara ne, wannan tsafi ne. To abin da za su faɗa kenan. To sai Allah bai yi hakan ba. Suka ce walan nu'mina liruqiyyika, kuma ba za mu yadda kawai da hawanka saman ba. Mu kaddara cewa ka tattaka ka hau mun gani gashi nan ka je sama, to ba za mu yadda da kai ba kawai dan ka je sama, sai ka zo mana da tsaraba. Hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, idan ka tashi dawowa to sai ka zo mana da wani littafi na qara'uhu wanda mu za mu riƙa karantawa. Littafin ya ƙunshi saƙo kamar haka. Na farko a ce wannan littafin min rabbil alamin, daga ubangijin talikai yake. Sannan a cikin littafin a introducing ɗinka a ciki, a ce to gashi daga ubangijin talikai, kuma shi wannan ɗinnan shi aka aiko muku. Ina fata mun gane wannan. Sannan kuma a faɗi wa za a aika ma ɗin. Sai ce to wannan littafin daga Allah, na aiko Annabi Muhammadu zuwa ga wani ɗan wane, zuwa ga wani ɗan wane, kowa a bashi nashi personal copy ɗin. Allah sa kun fahimta, ba a kawo musu ɗaya ba, a kowa a bashi nashi. Shine Allah ke cewa bal yuridu kullu mri'in minhum.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Allah ce abinda kowane ɗaya daga cikinsu yake so a tunaninsa, a mafarkinsa, an yi wuta a ba su littafi buɗaɗɗu, a ce kowa ga nashi.
Kowa da sunan shi. Ya ba abu ba ne ma'qul ko ba abu ba ne mai yiwuwa a hankalce. Suka ce to ko ka yi mana wannan, ka zo mana da kitaban, wani littafi, na qara'uhu, wanda za mu riƙa karanta shi da kanmu mu gani gashi nan cewa eh, aiko ka aka yi, ba kai za ka faɗa mana ba. Allah Ubangiji yake cewa walau nazzalna alayka kitaban fi qirtas.
ولو نزلنا إليك كتاب ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Alayka. Allah ya ce littafin da suka nema a kawo ma kowa nashi na musamman, to da mun sako maka da shi a cikin fefa, ga ta nan zahiri, kowa zai gan shi, kuma su taɓa da hannunsu, gashi nan sun taɓa sun gani, sun gani kuma sun mene, sun taɓa, to da sai sun ce wannan sihiri ne. Allah ce ba za su yi imani ba, shi yasa kaga ba mu baka ba. Dan shi annabi ya so inda a nashi ne a amsa abin da suka so, tunaninsa hakan zai sa ya farauci wasu daga cikinsu su yi imani. To shine sai Allah ya ce ba za a yi ba, kuma in an yi ma ga abin da zai faru. Ba sun ce a tada musu Qusayyu ɗan Kilab ba da sauran mamata su gansu iyaye da kakanni. Allah ce walau annana
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Allah ya ce da za mu aiko musu da mala'iku kamar yadda suka buƙata, wa kallamahumul mauta, kuma mu tayar musu da matattun kuma su yi musu magana. Eh, ce ni ne kakanku na kaza, ni ne wane, ni ne wane, sun san shi dama a tarihi. Ya ce musu kuma to wannan ɗan aiken Allah ne. Allah ya ce mu tattara musu ma komai da komai da suke buƙata. Allah ya ce ma kanu liyu'minu, ba za su yi imani ba sai abin da Allah ya so kawai daga cikinsu. To saboda haka dukkan ababen nan da suka buƙata a matsayin mu'ujiza, to ba a saukar musu ba, saboda ba sun tambaya ba ne don su gaskata, sun tambaya ne don ƙure. Kuma kun ga mutanen Annabi Salihu da suka nemi a kawo musu aya, aka kawo musu taguwa, da suka karyata, me ya faru? Sai Allah ya hallaka su. To su ma inda an saukar ba su yi imani ba, to Allah zai hallaka su. Kuma Allah ya san ba imanin za su yi ba a wannan lokacin, shi yasa bai saukar ba. Suka ce ka aiko mana da littafin da za mu riƙa karantawa. Shi yasa duk sanda wata ayar ta zo sai su ce mu ba za mu yi imani ba, mu ma sai an ba mu irin abin da aka ba manzon Allah. Me abin da aka ba manzon Allah? Littafi. Ba annabta suke nufi ba. Su ma sai an ba su mene? Littafi. Yanda aka aiko shi da littafin Qur'ani, su ma a aiko musu nasu kofi din, a ce wannan na wane dan wane ne, wane dan wane ne, wane dan wane ne. Shi ne Allah ke cewa wa idza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله.
Allah yake cewa idan wata aya ta zo musu sai su ce ba za mu yi imani ba, mu ma sai an ba mu irin abin da aka ba manzannin Allah. Duka waɗannan maganganu ne na soki burutsu, rashin hujja kawai. Mutum ba zai yi shiru ba sai ya kamo can ya kamo can. To sai Allah ce kul, ka faɗa musu, subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangijina, hal kuntu, ni ban kasance komai ba, illa basharan, face mutum. Abinda kuka nemi in yi na hawa sama, in je sama in yi wani abu, ni mutum ne. Shi kuma mutum ɗabi'arsa sa ina yake rayuwa? A ƙasa. Ni ba mala'ika ba ne, mala'iku ne suke rayuwa a sama. Ni rayuwata a ina ne? A ƙasa. Saboda ba zan je sama ba. Sannan rasulan, kuma ni manzo ne, ni an aiko ni ne in isar da saƙon Allah, bashiran wa nadhiran. Ba an aiko ni ba ne in kawo mu'jizozi. Mu'jiza Allah ce ke ba da ita in ya ga dama, amma maganan in kawo ruwa, in kawo gona, in kawo gida, wannan ba shine aikin da na zo yi a duniya ba. Wasu makaranta sukan karanta da ƙala subhana rabbi, ƙala subhana rabbi, sai annabi ya ce musu tsarki ya tabbatar ma Ubangiji na. A wannan ƙira'a kuma ƙul, ka ce musu. Da kun ga duka abin saƙo ɗaya ne, an ce ka ce musu, kuma ya mene? Kuma ya ce musu. Sai ce subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasulan wa ma mana'an nas.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
Allah Ubangiji ya faɗi wani abu daga cikin almani, abin da ke hana mutane da yawa daga cikin al'ummomi su imani. Wa ma mana'an nasa, babu abun da ya hana mutane an yu'minu su yi imani, idh ja'ahumul huda, a lokacin da shiriya ta zo musu, illa an qalu, face faɗin su cewa a ba'atha Allahu basharan rasulan, yanzu Allah zai aiko da mutum a matsayin manzo? Ai ba mutum ya kamata Allah ya aiko a matsayin manzo ba. Wa ya kamata Allah ya aiko a tunaninsu? Mala'ika. To sai Allah ya ba su amsa irin na tunanin nasu. Qul law kana.
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Allah ce kul, ka faɗa musu, law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna, ka faɗa musu da a ce a ƙasa a duniya akwai mala'iku da suke tafiya, ay yamshuna ala aqdamihim kama yamshin nasu, mana wanda suke tafiya akan ƙafafuwansu kamar yadda mutane suke tafiya. Tunda ai yanzu a ƙasa duniya akwai mala'iku masu tafiya, akwai wanda suke tare da mu, akwai masu zuwa su yi aiki su koma, akwai su. To amma yamshuna da ake nufi ya zama yamshuna ala aqdamihim, suna tafiya akan ƙafafuwansu, ana ganin su, suna mu'amala da mutane, kama yamshin nasu, kamar yadda mutane suke tafiya. To da haka suke mutumainnina, suna tafiya a ƙasa, suna masu zama masu natsuwa kamar yadda mutane suke yi. To lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasulan, to da mun sauko musu da mala'ika a matsayin manzo daga sama. Amma tunda ba mala'iku ke rayuwa ba, mutane ke rayuwa, to ai babu hikima a ce an aiko manzo a jinsin mutanen da ko jinsin halittar da ba jinsinsu ba. Yanzu alal aƙalli ko manzo Allah ya tashi aikowa cikin mutane, to bai aiko musu sai cikin jama'a su, cikin yaransu, cikin mutanensu, don kada abin ya zama musu mene baƙo. To balantana a ce an aiko maka manzo ba cikin jinsin halittarka ba, ɗabi'a daban. Mala'ika baya ci, baya sha, saboda baya biyan buƙata tunda bai ci bai sha, haka Allah ya yi shi. Yanzu a ce mala'ika ne manzo, in ya zai tara mutane a masallaci aka fara wa'azin ƙasa tun daga safe har dare, shi ba zai biya buƙata ba, ba zai ji yunwa ba, ba zai gaji ba, ba zai buƙaci abinci ba. Duk wanda ya tashi kuma ce ya zama munafiki. Saboda ɗabi'ar shi ba irin ɗabi'ar mutane ba ce.
Zai mu'amalance mu mu'amalar da ba za mu iya ɗauka ba. Amma idan mutum ya zama ɗan adam ne irinka, to wani abin zai ɗaga ma ƙafa, in bai yi dan kai ba to zai yi dan kanshi. In kai baka gaji ba, ɗan adam ne zai gaji shi ma, zai barka ka huta, shi ma ya huta. Kana buƙatan ka zagaya, shi ma yana buƙatan ya zagaya. Alal aƙalli ya fi sanin damuwarku da matsalar ku fiye da wanda ba irin ku ba. Ko mutum ne ya shugabance ku wanda baya cikin ku, bai san matsalar ku ba, bai san damuwar ku ba, za ka samu shugabancin da wakilcin je kana yi kai. Da saboda haka hikima ta farko da Allah ya maida musu amsa ta hankali na rashin aiko mala'iku a matsayin manzanni, saboda ba mala'iku ke rayuwa a duniya ba. Sannan wannan abin da ya hana su yin imani na farko ɗin nan, malamai suka ce istigrabun adiyu, wani abin mamaki ne wanda yake a al'adance, ba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaɗai ba, dukkan annabawan da suka shuɗe to al'ummominsu sun ƙalubalanci imani da su, wai don su mutane ne ba mala'iku ba ne. Shi yasa za mu gani ba kan su karya ka fara ba, wurare da yawa cikin Alƙur'ani ala ramma qalu in antum illa basharun mithluna.
قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا.
Qalu anu'minu li basharayn mithlina.
قالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Wala in ata'tum basharan mithlakum.
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
A basharan minna wahidan
فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه.
Zalika bi annahu kanat ta'tihim rusul.
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا.
Yanzu kuma ya za mu yi tunda mun fahimci wannan, mun fahimci alhasr ne ko? To yanzu ya za mu yi kuma da aya cikin Suratul Kahfi da Allah ya faɗi wani abun da ya hana su yin imani kuma wanda ba wannan ba? Allah ma wa mana nasu an yi irja'ahum huda.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى.
Wa yastaghfiru rabbahum.
ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Allah ya ce babu abin da ya hana su yin imani su nemi gafaran Ubangijinsu, kawai sai dai suna jiran abin da ya sami mutanen farko ya same su. Menene abin da ya sami mutanen farko? An hallaka su a sakamakon bijire ma annabawansu da suka yi. Aw yatiyahum al'azabu qubula, ko kuma azaba ta zo ta same su a ranar lahira. Kenan wannan aya tana nuna cewa banda mamaki da tunanin ya za a aiko mana ɗan adam a matsayin manzo, akwai wani dalilin kuma da ya hana su mene? Ya hana su yin imani. Allah sa kun fahimce ni. Tun daga shi an ce illa ta'tiyahum sunnatul awwalin aw ya'tihum al'azabu qubulan. To kenan kama akwai karo kenan. Can an samu hasru, kuma nan an buɗe wani abu wanda baya cikin wancan wurin. Yasa Imamu Shinqiti a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an yana ba irin wayannan abubuwan muhimmanci sosai. Irin yadda aya za ta zo kamar ta yi karo da juna, to yakan tsaya ya tattake wuri sai ya bayani ya fito maka da sirrin Alqur'ani. Shi yasa ya rubuta wani littafi, Daf'u Ihamil Idtirab an Ayatul Kitab. Littafi ne ɗan ƙarami, wato tunkuɗe duk wani abu da yake kama da wahami na karo da juna game da ayoyin Alkur'ani. Ɗan ƙaramin littafi ne ya rubuta shi, mujalladi ɗaya ka ba mai girma sosai ba.
Wanda an kaɗan yi fushi ka zauna daga bayan isha'i kafin gari ya waye za ka iya saukewa. To a ciki ya tattauna abubuwa masu muhimmanci. Sai ce to ita wancan da aka ce babu abin da ya hana su, to shi almani'ul adi, factor ɗin da ya hana su wanda aka faɗa a cikin suratul Isra'i shine abu na al'ada wanda ya hana su yin imani. Amma wanda aka faɗa a cikin suratul Kahfi shine almani'ul haqiqi, haƙiƙanin abin da ya hana su yin imani, wanda kuma shine wane? Shine Allah. A cikin suratul Kahfi abin da Allah yake nufi shine ba abin da ya hana su yin imani su musulunta, kawai sai Allah ya riga ya kaddara ya tsara cewa hallakar wanda ya mutanen farko su ma zai musu. Wasu daga cikinsu kuma Allah ya tsara a ranar lahira zai musu mene? Zai musu azaba. To wannan shine almani alhaqiqi, wancan kuma mani ne al'adi. Dan da a ce wannan din babu shi, to suna iya yin imani. Allah sa kun fahimta. Yanzu ya za a kuma kaza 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 kaza. In Allah ya kaddara cewa akwai imanin za su yi shi, to wannan tunanin ba zai hana su yin imanin ba. Ashe kenan hasru da aka yi a cikin suratul Isra'i ana magana ne akan almani al'adi. Shi kuma na suratul Kahfi shine almani alhaqiqi, wanda shine wane? Shine Allah. Shi kuma mani al'adi bai cin karo da almani alhaqiqi. Allah sa kun fahimta. Ai akwai wanda sun yadda cewa mutum din ne, sun kalubalance shi a da, amma kuma daga baya kuma sun mene? Sun musulunta. Ashe kawai dalilin cewa me yasa za a aiko mana mutum ba shine dalilin kaɗai da ya hana yin mene? Ya hana yin imanin ba. Akwai dalili na biyu wanda shine mene? Shine kaddara ta Ubangiji wanda ya rubuta tun fil azal. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Shi yasa yan uwa kullum muka zo gaba irin wannan nakan ce lalle lalle mu gode ma Allah. Wallahi da Allah ya zaɓe mu ya ba mu musuluncin nan ba ƙaramin arziki ba ne. Wallahi billahi ba ƙaramin arziki ba ne, mu gode ma Allah. Duk abin da ka rasa in ka hanga ka leƙa ka tuno cewa yanzu fa kai musulmi ne, wallahi ka ce alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'matil islam. Tsakaninka da annabi sama da shekara 300 da wani abu ko da 400 ma, in shekara ka wato shi 40 da wani abu ko misali. Amma kai ka zo ka yarda da annabi, kuma muna fatan mu tsira, muna fatan Allah ya yarda da mu. Ga wani an haife shi ya rayu tare da annabi, wani ya girma annabi, wani ya taimaki annabi, wani ma ɗan uwan annabi ne na jini. Su kuma Allah ya haramta musu imani, ya haramta musu musulunci. Amma kai ga kanan baki, ɗan baki da baka, jikan baƙaƙe, tattaɓa kunnen baƙaƙe, gashi nan, amma sai Allah ya yi baka musuluncin, ya baka shi kyauta arha. Wanda ya san tarihi, wanda zai iya kawo hala kakannin shi na biyar, hala wani zai iya kawo maka kakannin shi guda 10, duka babu maguje a ciki. Baban shi liman ne, kakan shi jikan wani ne, kaji malinta ce a tsatson shi gaba ɗaya. Amma ga annabi yan kusa da shi, baffofinsa, ga yan uwansa, ga wane ga wane, ba su musulunta ba. Yanzu dan Allah kai wata gata kake so Allah ya maka bayan wannan? Wallahi duk abin da Allah zai ba mu bayan musulunci wallahi gyara ne, wallahi gyara ne. Allah mun gode, Allah ka ba mu. Allah ya halicce ka musulmi mumini, to ko da ka rayu ba lafiya haka ka koma ma Ubangiji, wallahi Allah ya ma komai. Amma ba mu appreciating ni'imar musulunci sosai. Amma wanda danginsu akwai wanda ba musulmi ba, hala su sun fi gane ni'imar musuluncin nan. Allah sa kun fahimta. Muna karatu da wasu mata, a cikinsu akwai wanda ita ta musulunta ne, da ƴan uwanta da iyayenta ba musulmai ba ne, akwai su ma ɗaya biyu ɗaya biyu haka. To muka zo karatu akan abin da shafi zumunci, karatu akan abin da ya shafi addu'a ga iyaye, su ƙiri-ƙiri suna jin karatun amma ya haramta a gare su.
Wata ran ta yi tambaya, na ji kamar in mata kuka, ba kuma laifinta ba ne. Ni kuma sai na ƙara gode ma Allah, kai ma ka ƙara gode ma Allah. Kai, duk wata aya da take cikin Qur'ani da ta zo akan yi ma iyaye addu'a, kana iya yin ta ga iyayenka. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, kai a sujuda suna raye bayan sun mutu. Amma wanda yake iyaye wanda ba musulmai ba suka mutu, wannan addu'an shi ta haramta a gare shi yayi da sigar addu'a, sai dai da sigar karatun Qur'ani. Amma da sigar addu'a in yayi, yayi laifi. Kai kuma kana nan, Allah ya baka wannan ni'imar, amma rana ta fito ta faɗi baka ba iyayenka addu'a ba, suna da rai ko ba su da rai. Wani na nan yana jin ina ma, ina ma shi ya samu wannan damar ya ma iyayen shi addu'a, amma Allah ya saukar da aya, ya riga ya yi stamping, ya ce bai halasta ba, laifi ne kai addu'a.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Kun ji abin da Allah ya ce, bai halasta ba ga annabi da wanda suka yi imani tare da shi su nema ma iyayensu gafara matuƙar sun mutu a matsayin mushrikai. Matuƙar sun mutu a matsayin mene? Mushrikai. To kai baka san wannan ba, baka experience wannan matsala cikin danginka ba, kaninka ko wanka ko baffanka ko innaka, babu, babu. Shi yasa kake ganin musuluncin arha. Shi yasa Umar dan Khattab ya ce babu wanda ya san daɗin musulunci sai wanda ya ɗanɗani mene? Ɗaci da ƙazantan kafirci. To shi ke gane ni'imar musulunci. Ina ga lokaci yayi, za mu tsaya a nan wurin. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah Ubangiji ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.